Ku ga ai babu wani abun tsoro ko kuma wani abun kaico da za ku gani a tattare da kabilar ku, sai ku ga ma kabilar kuma kabila ce mai daraja, tsaftatacciyar kabila. Sannan magana na biyu kuma da wannan shi ɗan Bafulatana Abdallah Abdallah yake maganan cewa ƙungiya ta Hausa Fulani. Gaskiya ɗan Bahaushe, in har da gaske kake yi, in har za ka zama wawa, to fa lallai baka san inda kanka yake tafiya ba in za ka ci gaba da bin wa'innan mutanen. Mun san akwai tsarkakakkun Hausawa wanda rawar kai da rashin gane me ake faɗa yake bibiyan su. Akwai kuma majority waɗanda suke mara musu bayan 'ya'yan Fulani ne. Don mun ga wani daga cikinsu ma wanda aka hira da shi ya yi bayani, ya ce shi baban shi Bahaushe ne, uwar shi ta fito daga wata kabila. To kaga irin wannan, watakila uwar ma Bafulatana ce, amma sai ya ɗauke ta kai ta wata kabila da muke gani kabila ce mai daraja a idonmu. Saboda haka akwai rubutu ma da suka yi, sun kira sunayensu gurin mutum huɗu, suke cewa kaga kamar su kuma aka haɗa har da Abdallah Abdallah ɗin. Shi wanda ya rubutun yake cewa kaga kamar ni da Abdallah Abdallah da Hasiya, ya kama sunayen dai mutane kamar guda huɗu zuwa biyar. Ya ce wanda iyayenmu ba mata ba Hausawa ba ne, ba zai hana mu yi wannan tafiyar ba. Abin da nake so Hausawa ku gane, Abdallah Abdallah nan fa ba mala'ika ba ne ya duro daga ƙasa, ɗan adam ne. Kuma yau shekara 4 kenan wannan tafiya tana ƙalubalantar Abdallah Abdallah ya fito ya faɗa wane ne mahaifin shi, ina ne ƙauyensu. Mun san dai duk Bahaushe, cikakken Bahaushe, gatan shi ƙauye, cikar Bahaushe ko a birni kake to lallai kana da wani ƙauye da yake naku ne. Shi kan shi Kano ɗin da ake cewa Kano ta Fulani ce, shi kan shi Kano ɗin ai ba a Kano yake ba, zuwa yayi daga wani ƙauye ya tsari Kano. Shi kan shi sarkinmu Alwali ai ɗan burin-burin ne, ba ɗan cikin karin Kano ba ne, daga ƙauyensu ya zo, an kowa san ƙauyensu. To shi Aminu, shi Bayero, don uban Bayero, a ina ne ƙauyensu? A gaya mana ina ne ƙauyen shi Dabo kai, ina ne ƙauyen su Dabo a cikin ƙasar Hausa, tunda su an ce Kano ta Fulani ce, to ina ne ƙauyen su Dabo? Ya gaya mana ƙauyen su Dabo a kaf Najeriya, ina ne ƙauyen su? Babu. Sannan Abdallah Abdallah, na dawo kan magana Abdallah Abdallah, an kalubalance shi, an ce ya faɗa wane ne mahaifin shi, ina ne garinsu, ya kawo sunan dagaci ko mai anguwa, ya kawo kan gidansu, har yanzu babu ko ɗaya. Abdallah Abdallah nan fa hoton shi yana yawo a media, amma har yau inda zaka san abin sai top ne, ba mu samu mutum ɗaya ƙwaya ɗaya wanda ya ce na san gidansu Abdallah Abdallah ba, a layi kaza yake. Bincike ne ma ya bayar, Hajiya ta bincike yake, Hajiya ba ta magana sai ta tabbatar da bincike. Har yau an ɗaura hoton Abdallah Abdallah, ba mu taɓa samun wanda a comment ɗin shi ya ce a'a wane ni abokinka ne, ni daga kaza kaza ba. To ku Hausawa hankalinku yana ina? Sauran 'ya'yan Hausawan ina tunaninku yake? Za ku tafi da a jagorance ku a makance, wanda zai jagorance ku ba ku san shi waye ba, ba ku san asalin shi ba, ba ku san dan wani zakabi dan wata zuri'a ba ne. Ai idan jagorancin za ka yi, za ka fito da ƙasar, za ka fito da ƙauyenku, ka fito da sunan mahaifinka, ka kawo sunan dagacinku. Ni yanzu ya kasa. Wannan ma ya ishe ka kai Bahaushe izina, ya isa ka gane cewa Abdallah Abdallah ƙarya ce, Miyetti Allah ce kawai take aiki. Ba mamaki ma wani ɗan Fulani ne da aka kawo shi daga Senegal, daga Mali, tunda sun saba. Ko Aminu Kano, da yawan Hausawa wasu kamar yadda ake faɗa, har sai da ya mutu ma wasu suka gane cewa ba Fulatani ne. Haka ya riƙa yaudaran Hausawa, haka ya riƙa yaudaran Hausawa. Wallahi tallahi a yanda in yau wani ga a fasto nan yana faɗa, yace ko rubuta akai, kuma mu mun sha gani, ko wani ɗan kabila ne ya zo zai kare Hausawa sai sun hau zage shi, kai ba Bahaushe ba ne, munafiki ne kai, kamar za su cinye mutum. Amma yau Abdallah Abdallah ya tafi ya je ya hira a wannan gidan TV, ya tafi ya je ya hira a nan, ya tafi ya je ya hira a nan, Fulani suna kallon shi, kuma an waye gari suna tallata shi ma. Kenan duka ajandar shi ta fito fili, sai dai in kai Bahaushe kai ne baka so ka gane, to ka je kai ta duhun kanka. Kuma wallahi tallahi duk wani dan Bahaushe da ya ce zai ya bi Abdallah Abdallah, ya bi su Shafi'u yan Bello, wallahi ba za mu yafe mishi ba.
In dai kai ɗan Bahaushe ne, wallahi ba za mu yafe, kuma jinin 'yan uwanka sai ya tambaye ka. Wannan jini da aka zubar sai ya tambaye ka, don su ba manufarsu a samo 'yancin Bahaushe ba, manufarsu a tattara 'ya'yan Hausawa su sake komawa ƙarƙashin Fulani. Wannan shine manufarsu. Bahaushe ya ci gaba da bauta a ƙarƙashin Bafulatani, wannan shine manufarsu. To kai ɗan Bahaushe, uwa da uba, ɗan Bahaushe, cikakken ɗan Bahaushe da kake bin Abdallah Abdallah, wallahi ba za mu yafe maka ba. Ba za mu yafe maka ba. Don ka zama Abdulsalam Bagin Baye. Duk wanda yake bin Abdallah Abdallah, in dai ɗan Bahaushe ne, to jinin Abdulsalam Bagin Baye ne. Wannan shine magana kawai. Amma Abdallah Abdallah duk hujjoji da za su tabbatar da cewa Bafulatani ne ya tabbata. Kuma har yau ya kasa zuwa ya kare kanshi akan wannan tambaya da neman asalin shi da aka yi, har yau ya kasa fitowa. Kuma kamar yadda na faɗa, Abdallah Abdallah hoton shi ya fi shekara 4 ko 3 yana karaɗa social media suna wai shugaba shugaba. Ko shugaban waye sai Allah. Kawai sai ka fito kawai kai saboda ka rena Hausa, saboda kun rena Hausa, kawai wani ɗan iska from nowhere ya fito ya ce wai shine wai shugaban Hausawan Najeriya. Ubanka waye kai? Kai ɗan uban waye kai? Waye naɗa ka? Waye zaɓe ka? Waye yarda da kai? A ina aka yi zaɓe aka zaɓe ka? Hausa ta wuce wannan. Wallahi Hausa ta wuce wannan. Ƙarya kuke yi, 'yan Miyetti Allah. Ba wani ɗan iskan da za ku naɗo mana shi ku mana wani biri boko mu zo ku ce wai wannan wai shine shugaban Hausa. Mu gwagwarmaya muke yi, mu ba mu da shugaba, muna da uwa, muna da ƙanne, muna da yayu, muna da iyaye. Wannan shine abin da muka sani a cikin gwagwarmaya. Amma mu a Hausa yanzu babu wani shugaba. Ku kowai nan sarakunan da suke ana cewa sarakunan Hausawa ne na Daura na Tsina ne, mu ba shugabanninmu ba ne. Har yanzu mu ba mu yarda da su a matsayin wani shugabanni ba. Mu gwagwarmaya muke yi, mu sake sabuwar ƙasar Hausa yanzu muke so. Sabuwar ƙasar Hausa, Bahaushen ma wanda baya tare da mu, mu ba ma tare da shi. Mu wanda zai zo ya taya a kori Fulani, wanda yana ganin ana cin mutuncin mutane, ana cin mutuncin Hausawa, ana kashe su, ya kasa buɗe baki ma yi magana. Tun kafin gwagwarmayar nan, a inda dawo daga rakiyar Fulani, na san Fulani makaryata ne, munafukai ne, ana sama suna nitsewa ƙasa. Lokacin da Sheikh Nura Khalid ya fito yake cewa idan har ba a daina kashe mutane ba, to ya kamata ma kar a fito a yi zaɓe. Madadin malaman nan su ce eh, ran ɗan adam ya ma fi darajar ɗakin Ka'aba, sai suka ja baki, sai suka shiru, kuma suka fito da wani magana, ai ɗan interfaith ne, ai ɗan interfaith. To kamar yadda suke yi dai kenan a nan. Nan ana ta kashe mutane, mu muna fitowa muna cewa me yasa ake kashe mana yan uwa, kuma wani ɗan iskan malami yana fitowa akan mumbari yana cewa wai ina ma Hausawan suke. Ai kamar yadda Apostle yake faɗa, idan har yau zaka ce wai ina Hausawan suke, to babu ma Najeriya kawai. In dai har zaka ce wai babu Bahaushe, to babu ma wani, babu wata ma kabila ma a Najeriya kawai. Tunda mu kashi 37 bisa ɗari an ce babu mu, to ina ga wasu kashi 2, wasu kashi 5, wasu kashi 6, wasu kashi 20. Kashi 37 an ce babu mu, ina muke? To ni abin da nake ƙara gaya wa 'ya'yan Hausawa, Alzakzaky, Bashir Kaduna, Bashir Sokoto, wa'innan malamai da suke fitowa su Yaya Jingir, bai kamata a ce har yanzu suna tafiya da hannu biyu a jikinsu ba. Ɗazu na faɗa, yanzu ma zan sake faɗa. Ya kamata duk malamin da kuka ji ya ce ina Hausawan suke, to ku fito ku nuna musu, ku ba su shaida a jikinsu. Ku sare wa shege hannu guda ɗaya, in ya tabbatar hannun shi ya faɗi, to duk lokacin da ya duba zai san eh akwai Hausawa, kuma zai kiyayi magana. Dan Allah 'ya'yan Hausawa, ku tashi, ku cire tsoro, ku cire mutuwar zuciya. Ku zama kuna wasun ku suna masallacin su ne don ku yi maganin su, ba wai don ku bi su sallah ba. Duk lokacin da wani malamin Bafulatani ya ƙara buɗe baki ya ce wai ina Hausawan suke, to ku nuna musu kuna nan ta hanyar cirewa ɗan iskan malamin Bafulatani hannu, tabbatar hannun shi ya faɗi, ya sunku ya ɗauka da ɗaya hannu. Tun daga kafa da ka sauke wa shege hannu. Matsiyata. Yan uwa, a ci gaba da gashi.
Muna godiya. A ba wannan da dama annan Barham ɗin Ma'azam sai wannan. So muna jin
Alhamdulillah. Malam Yaji, barkan ku dai da ƙoƙari, alhamdulillah. Wato abin da yasa na buɗe mute ina ma.